Labarin fusatacciyar 'yar ruwa wacce ta kama mai kamun kifi. Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A ƙauyen Kafin Madaki da ke can a tsakiyar Najeriya. Ganyen dabino sun yi sata a hankali yayin da yara suke wasa a hanya mai ƙura. A cikinsu akwai wani mai kamun kifi mai suna Bala. Kafin Madaki al'umma ce da ƙud da ƙud, inda iyalai suka yi ta murna da kokawa. Duk da rayuwar ƙauyen, dangin Bala suna kokawa da mawuyacin hali. Kifayen da suke da yawa a yankin ƙauyen sun yi ƙaranci, wanda haka ne ya sa dangin Bala suka fuskanci yunwa sau da yawa. Wata rana da yamma ta yi zafi, rana ta yi sanyi, ta yi wa sararin sama ruwan lemo da ruwan hoda. Bala ya nufi gida da kwandon kifi babu komai. Nauyin iyalinsa ya yi ƙarfi a kafaɗarsa. Duk yadda ya so, kifin ya yi kamar ya guje shi. Kamar mafarkai masu nisa suna zamewa ciki, Bala ya bi hanyar gida. Ya wuce dukkanin inda hirarsu ta cika da iska. Bai yi ƙasa a gwiwa ba sai ya kalli gefen ƙauyen. A can kuma a ƙarƙashin bishiyar lemo suka kwanta kogin daji. Koken da kowa yake jin tsoro suna hana mazauna ƙauyen sujjada. Amma Bala bai fidda rai ba, yana la'akari da abin da bai yi tsammani ba. Idan kogin ya lulluɓe da fenti, ya ɓoye sirrin kifaye da yawa. Da magariba ta zauna cikin nutsuwa, Bala ya yanke shawara ya kama tsohon mashinsa na kama kifi da kwandonsa, ya nufi kogin da aka halarta a cikin dare. Hanyar ta yi tsiro da ganye masu alama, ba ta fita kowane mataki nasa ba, kamar ita kanta ƙasar ta nemi gargaɗi. Amma Bala ya danne, hasken wata ya kalle shi sosai. Ƙarƙashin hanyar ta haskaka ƙarƙashin hasken wata, yana bayyana wasu tsanyoyi da dajijjikan wasu duwatsu wanda suka tare masa hanya. Amma duk da ƙalubalen da Bala ya yi, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Alƙawarin kamawa ya tashi daidai, tare da jure tatsuniyoyi masu ban tsoro a cikin al'amarinsa. Daga ƙarshe Bala ya isa bakin kogi. Abin da ya bashi mamaki shine mugunyar iskar da ke kewaye a cikin daji ta tashi, ta bayyana da wani yanayi mai nutsuwa mai kyau. Taushi mai laushi, wata ya haska ruwan, ya sa ya yi ƙyalli kamar lu'u-lu'u. A gefen ruwan an ƙayata shi da shuke-shuke, korayen ganyaye da furanni masu ban sha'awa. Kallon da ya saba wa labarin ban tsoro da ya ji a duk rayuwarsa. Cikin tsantsar kyakkyawan fata, Bala ya samu wani dutse mai duhu kusa da bakin ruwa. Ya ja dogon numfashi, ya shirya mashinsa na kamun kifi, ya jefar da shi a cikin ruwan don jin daɗinsa. Dandanan ya ji an ja layi yayin da ya jawo wani ƙaton kifi mai ƙyalli. Murmushin jin daɗi ya bazu a fuskarsa. Wataƙila fargaban mutanen ƙauyen ba ta da tushe ko makama. Bala ya samu ƙarfin gwiwa da nasarar da ya samu. Ya ci gaba da kamun kifi yana tarawa a cikin kwandonsa ɗaya bayan ɗaya. Da dare ya yi, kwandonsa ya yi nauyi da yawan kifi. Bala ya koma gida yana jin abin da ya daɗe bai ji ba. Amma a daidai lokacin da yake tattara kayansa, wata murya mai cike da farin ciki ta katse shi, ta sanya wani sanyi a ƙashin bayansa. "Tuni za ki tafi?" Murya ta fito da alama daga cikin ruwan. Zuciyar Bala ta harba a cikin lokacin da ya lumshe ido a cikin kogin, yana ƙoƙarin gano tushen muryar. Waye a can? Ya kira ta, muryarsa na rawa cike da tsoro. Bayan wani lokaci wani zubba ya fito daga cikin ruwan. Wata mace mai dogayen gashi, rabinta mutum ce daga ƙugu zuwa ƙasa, amma kuma tana da siffa ta kifi. Bala ya zara ido a firgice don ya gane yana fuskantar wata fuska a cikin ruwa. Ruhin kogi daga almara. Kai kai ruwa ne. Bala ya fashe da kuka, ya kasa gaskanta abin da yake gani. Ruwan da ta gabatar da kanta ga Zara ta yi murmushi. "Eh, ni ne, kuma wannan kogin gidana ne. Na kasance ina kallon kifin dare. Kina da ƙwarewa sosai." Duk da mamakinsa, Bala ya kasa daurewa, sai dai ya ji kamar alaƙa da Zara. Ta yi kamar mai kirki da sha'awarta sosai. Suna magana, tsoron da ya kama shi tun farko ya fara disashewa.
Wanda a da guri ne na tsoro, amma ya ji wani abu na ban mamaki a gaban wannan halitta mai ban mamaki. Da dare ya zurfafa, dangantaka ta fara haɗuwa tsakanin masunta da ruhin kogin. Ta ba da labarai daban-daban, ta bayyana ɓoyayyun abubuwan al'ajabi na duniyarta, abubuwan sha'awa, ƙere-ƙere masu kyau na cikin ruwa, da halittu masu wasa da ke zaune a ƙasa. Bala ya yi mamaki yadda ruwa ya kasance a Kafin Madaki da irin ƙalubalen da al'ummarsa suka fuskanta da kuma farin cikin da ya sauya rayuwar ƙauyensu. Amma da hirar tasu ta ƙaraso, sautin Zara ya ƙara girma. A hankali ta ce, "Bala, dangantakar da muke yi ba kasafai ba ce. Ka taɓa tunanin abin da ka sani a rayuwar da ta wuce? Akwai abubuwa da yawa dangane da ƙwarewa." Bala ya sake tunanin barin ƙauye a ƙanƙanin lokaci. Ya nazari a zuciyarsa, "Amma iyalina suna buƙatata, ba zan iya barinsu ba." Idanun Zara ya yi laushi. A hankali ta dinga murza wutsiyarta mai sheƙi a cikin ruwan. "Na fahimci amincinka, Bala, yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake sha'awa. Amma idan zan iya baka hanyar da za ka binciko duniyar tawa, amma akwai abubuwan al'ajabi masu tarin yawa a ƙarƙashin ruwan." Hankalin Bala ya tashi matuƙa, ya ratsa tsakanin rayuwar kasada da nauyin da ya rataya a wuyansa na iyalinsa. Amma kafin ya mayar da martani, Zara ta yi duhu, zafin idonta ya ɓace. Ta yi masa tsantsar kallo, kusan tausayi ya mamaye fuskarta. Muryar Zara ta yi sanyi, "Bala, na yi maka kyauta, kuma idan ba za ka zo da yardarka ba, ba ni da wani zaɓi illa in ɗauki al'amura a hannuna." Kafin Bala ya mai da martani, sai wutsiyar Zara ta bulala ruwan, ta watsa masa ruwan aka. Nan take wani baƙon nama ya zo ta cikin gaɓoɓinsa wanda ya sa ya rasa abin yi. Ya yi ƙoƙarin yunƙura ya gudu, amma ƙafafunsa suka ɓace. Ya faɗi wanwar a bakin kogin. Firgici ne ya mamaye Bala yayin da ya fuskanci yana cikin dakarun da suka wuce lissafinsa da kuma tunaninsa. Zara, wacce irin kyawunta a ɗaya, ta murguɗa da ɓacin rai ta nufo shi, ta riƙe shi, ta janyo shi da ƙarfi cikin koginta. Duniyar da ke sama ta dishe ta ɓace. Firgici ya mamaye Bala, yana cikin jinya. Duniyar da ke sama ta dishe da duhu yayin da yake da sanyin ruwa. Mutanen garin Kafin Madaki ba za su taɓa sanin abin da ya faru da masuntan nasu ba, wanda ya kutsa kai game da kogin da aka haramta. Ya faɗa wani ruhi wanda manufarsa ta yi daban-daban mamaki kamar ruwan da ta kira gida. Ina godiya ga masu bibiyar tatsuniyata a kowane lokaci. Kamar yadda kuke ƙoƙari, ku ci gaba da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a cikin ingantacciyar tashar taku mai suna Tatsuniyar Hausa AI. Daga ni Aminu Namu.